Kun sauko?
Iyo la mun sauko.
Ina kwana?
Ina kwana? Duk kin damu da hayaniya ƙasar nan, hayaniya tun asuba kike ta ki haɗa wannan, ki haɗa wannan, kin hana mutane bacci. Saboda ita fa yanzu zan fita, in fita wajen aiki da wuri haka.
Amma dai mutum da yara ba dole dama ya hayaniya ba. Kasan dole ka shirya yaran nan za su yi makaranta.
Kamar yaya? Yaran da tun asuba sun fita, ƙarfe 7 fa suke tafiya. Eh? Kuma duk abin da za a haɗa wa yara ai da asuba ake haɗa musu.
Yanzu mai gida, daga wannan yar magana ni ban ga abin zafi ba.
Au, ba za ma ki ce ayi haƙuri ba sai dai daga wannan ƴan watan ma yar magana ce ko?
To kai haƙuri.
Shikenan kawai, tana ce kai haƙuri, kai haƙuri.
Kamar ya?
Mata ce kai haƙuri. Sai ka haƙura.
To kin ga ke, abin da nake so da ke, ni na matsa ne ki wallahi a cikin gidan nan.
Na kuma mai gida.
Eh wallahi na tsane ki. Kin gane? Kamun dawo cikin gidan nan na sake ki. Ki kwashe kayan ki ki fita.
Saki kuma mai gida, me ya zafi?
Ba mai gida, wani irin saki kuma?
Kaman yaya?
Ana zaune lafiya. In ka sake ta ne sun dawa zan zauna.
Gani ba sai mu zauna ba, sai riƙa fita ba.
Wallahi ni ba haka na su ba.
Da rana ba.
Ka sake ta.
Kukan munafunci kike. Wala kukan munafunci.
Dan Allah ki haƙuri ki.
Ni zan yi haƙuri ko ita za ta yi haƙuri?
Ki haƙuri don Allah, ki haƙuri kin ji.
To daga wannan magana
Ki haƙuri ki ƙyale shi ba inda ki kai haƙuri.
Kin ga Abin da nake so da kike, ki gaya mata kamun dawo.
Kafin ka dawo.
Na riga na sake ta, ta kwashe kayan.
Ki sauri ki je ki kwashi kayan ki zai same ki.
Haɗa kayan ki tafi kawai.
Ke ki yabo kayan ki.
Zan dawo same
Sallah.
Yau ina gajiya? Lafiya lau. Madalla. Ashe kin karasu?
Wallahi na tsara.
Allah sarki. To yaya maganar abin da malam ya baki?
Gaskiya abin da ya bani yayi, saboda kishiya ta riga ta fita.
Yawwa.
Amma yanzu sai matsalar gidan gaba ɗaya a hannu sai yake. Wallahi yanzu gurin mijina ko kaɗan ba na jin daɗi.
Ka to ai shi ni ne rasa sha'anin malam. To a ce ya haɗa miki gaba ɗaya. To amma ba komai. In ma dama ne nakan hau kujerar ta zama yi abin da yake yi. Ba komai, ni bari in haɗa miki gaba ɗaya. Sai in ƙara haɗa miki na kishiyar kuma sai ta kuma namijin ba kuma in ƙara haɗa miki gaba ɗaya. Yau da so muje zan haɗa miki. Dan gaba ɗaya zan haɗa miki. Shi ne ko? To muje.
Kin ga haka yayi kyau. Kina ji na ko? Kin ga wannan bakan layar, ita ƙoƙari zaki ko a ina ne a cikin gidan ki binne ta.
Binnewa zan yi.
Eh. Wannan kuma ita wannan kar ki yadda ki riƙa kwanciya ba tare da kin sa ta a ƙasan fulo ba.
To ai ba ni kada nake kwanciya ba, ni da mijina.
Ke fulan da zaki kwanta. Fulan da zaki kwanta, in kuma abin zai miki wahala to ki sa ta a cikin kanki. In ma an yi magana, in an yi magana ki ce maganin ciwon kai.
Shikenan ma. Ita ne wannan farar.
Eh. Ita kuma wannan kin ganta doguwa ko? La ilaha illallah. Wanda bai san ki ba yayi asara. To wannan ita za ta biya buƙata.
Allah biya.
Wannan ita za ta biya buƙata. Ko randa ko menene wanda ake shan ruwa a cikin gida, ki tabbatar da cewar kin je kin tsoma. In kika tsoma ta daɗe a ciki, ko tana ciki ko ba ta ciki, kin ko da daddare.
Zan saka ta da dare kan gari na awa da asuba ya ɗauke.
Sai ki ɗauke ta.
Shikenan ma.
Kawai so ake ta ɗauki ruwan ko ta yi tsarki, a'a ko kuma ta sha duk abu wanda ya A ba ta.
Zan iya samu a randa. Shikenan.
An gama.
Na manta ba ɗauko hijabin ba malam.
Shi kai ki ɗauko. Hijabi.